Da aka faɗa domin ka samu shigarwa a matsayin zakkan fidda kai. Kar ka bari ya zama sadaka ta yau da gobe. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Idan ba ka da halin sayan abin zakkan fidda kai, sai wani ya fitar sai baka, za ka iya fitarwa daga ciki. Wanda yake da iyali mutum 10 ya dunkule sai baka, kai kuma kana da iyali mutum biyar, kaga za ka ba da rabi kenan ko? Yanzu ka saura da me? Ka saura da rabi, ka saura da rabi. Idan kana da iyali mutum biyar, baka da wani abinci kwata-kwata, sai wani ya cire na iyalinsa, shi ma mutum biyar ne, sai ya kawo maka. A nan ya za ka yi? Za ka ba da ku zauna kuna jiran tsammani, ko ya za ka yi? Eh, sai ka zama miskinin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce ga abinci ka ciyar da mutum 60, ya ce duk faɗin garin nan ba wanda yake bukatan abinci. Addinin Musulunci sauƙi ne da shi. Ba ce ka ciwo bashi kai zakan da kai ba, ba a ce iya abin da kake da shi ka ɗauka ka bayar ka zauna baka da shi ba. A idan an baka, kar ka yi hange-hangen nesa ka ce a to yanzu na ajiye zan samu ai abincin sati guda, to kawai in ƙi bayarwa in ce ba da shi. Wannan anan ne kai raguwar lissafi, saboda kullum ka ɗauka gobe ta Allah ce, ka ɗauka gobe ta Allah ce, ba dabara ka ce za ta take ciyar da kai ba. Yi shekara a so ɗaya da kan da kai, don an tara maka abinci za ka cinye, kuma ka yi tunanin Allah na ciyar da kai tsawon shekara. To ka yi abin da ya kamata. Ba yanzu ne za ka kawo kanka dabara ka ce ga yadda za ka ciyar da kanka ba. Ka bar dabara a gurin Allah. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dan naka fita gida da safe ka ce bismillahi, zan fita da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala haula wala quwwata illa billah, ba ni da dabara, ba ni da ƙarfi sai na Allah. To kar ka kama kanka dabara, ka bar shi kawai yayin da Allah ya ga dama ya fitar da kai, ka samu ragayya ragowa da zaka ci, fa bi hawa ni'imat. Ba ka da shi, babu wanda ya kawo maka, to ba sai ka ci bashi ka ba da zakan da kai ba. Allah ya ga halin da kake da shi, kuma ya san za ka iya fitarwa ko ba za ka iya fitarwa ba. Ɗan uwa masu girma, kuma abinci ake son a bayar, ba kuɗi ba. Abinci na irin abincin da mutane suke ci, mutanen da kake tare da su. Yanzu a iya fitar da dabino? Eh, a Najeriya za a fitar da dabino? Dabino abinci ne ko abin marmari? Daga fitar da dabino gara ka fitar da dawa, don shi ne abinci. Ƙasashen Larabawa su dabino a gurinsu abinci ne, amma karmakallahu mu ƙasar nan dabino ba abinci ba ne. Yawa haɗa mana ƙaura a ci a sha. Allah maɗaukaki ya taimake mu. Ɗan uwa masu girma, abu na ƙarshe shine yaƙi da shaiɗan. Alhamdulillah, an yi azumi tiriyan tiriyan, yau ana kan 28, in Allah kai mu gobe 29, a yammacin gobe za a yi neman ganin wata. To kar ka sa ranka cewa burinka lallai a ga wata.
An gane wannan? Shedan zai iya lalata maka addininka. Daman tun farko da za a ɗauki azumi, da niyyar mai yake ɗaukan shi? Kwana 30 ko 29, haka ake ɗaukan niyya. Watan Ramadana, idan ka ce watan Ramadana, to ba kai za ka zaɓi yadda zai zama ba. Idan Allah ya ga dama watan Ramadana ya zama mai kwana 30, idan Allah ya ga dama watan Ramadana ya zama mai kwana 29, kai dai ka saurari masu ganin wata. 29 ne Allah ya kaddara shi, fa biha wa ni'imat. 30 ne Allah ya kaddara shi, fa biha wa ni'imat. Kai ba ka da zaɓi. Kar ka bari shaiɗan ya maka wasa da hankali. Kar ka bari shaiɗan ya lalata maka ibadarka. Kada ka ba ma kanka zaɓi. Duk yanda Allah ya ga dama ya kawo shi, ka karɓe shi a haka. In Allah ya kawo shi a 29, ka karɓa hannu biyu. In Allah ya kawo shi a 30, ka yi me? Ka karɓa hannu biyu. To jama'a, wannan shine. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gama azumin mu lafiya, kuma Allah ya sa muna cikin 'yantattu. Allah maɗaukaki ya karɓa mana.